Assalamu alaikum warahmatullah. Labarurruka masu muhimmanci, masu daɗi daga ƙasarmu Nijar da babban nasara wanda sojawanmu suka yi a bisa kan 'yan ta'adda. Da farko magana da shine na cewa mun gani da ambassador kin Amurka da take cikin Nijar sun hiddo takarda, sun ce sun dawo da sun fara aiki full force, sun yi duka wurin aiki, zancen ba da visa, harkoki duka na consul, da zancen kuma harkoki nasu da suke yi ma service na mutanen su na ƙasa. Wannan idan mun koma baya za ku gane da cewa tun bayan juyin mulki na alaƙan ƙasar mu Nijar da ta Amurka ba daidai take tafiya fa ba cikin komi da komi cikin ruwan sanyi ba. Har da muka gani wasu 'yan watanni wanda cikin Desambar da ya wuce, idan ba manta ba, ambassador kin Amurka suka ce sun rufe duka wani aiki da suke yi na consular kenan, duka wani aiki wanda ba dan Amurka bane ake yi, suka ce sun tsaida, kawai za su riƙa yin aiki na urgence ga 'yan Amurka. Yanzu suka zo suka ce sun dawo da aiki complet complet complet. Wannan abu ne wanda bayan fiye da shekara 3 tun lokacin ana siyasa, ambassador kin Amurka ba ta yi wani aiki na kirki ba a ƙasar mu tamu ta Niger a sababin wani abubuwan su wanda su suka ga dama. Wannan har muka gani bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zo ya cire ƙasar Niger daga cikin listikin ƙasashen wanda ya ce zai hana su shiga Amurka ko kuma ya sa musu tsanani na shiga Amurka. Wannan, 'yan uwa, abu ne mai muhimmanci na alaƙa namu na diplomasiya. Ƙasar Amurka yau a cikin duka duniya, yana da kyau ƙasashe su riƙa yin mu'amala da kyau mai su. Ƙasar Amurka ƙasa ce ummul khaba'isa na duka wani abubuwa da yake faruwa a cikin duniya. In kun yi mu'amala mai kyau, su su ƙaru da kai, kai ku ƙaru da su. Idan kuma alaƙan ku ta ɓace, sun iya duka makirci, su haɗa baki da wannan, su haɗa baki da wancan. To, yan ji Balarabe ya ce ibadin shar wa ganilu, ka nisanci shari har ma ka yi mishi waƙa, ya fi da ka zo ka yi waɗa da shi. Kenan mu shine yanzu wannan, duk inda wani shari yake, Allah ya kare mu da shi. Mu yi mu'amala ta diplomasiya, ta kasuwanci, ta harkoki da yawa tsakaninmu da duka ƙasashe, musamman ma manyan ƙasashe irin su Amurka, su Rasha, su China da sauransu. Mu'amalan kirki ita ce amfani ga ƙasashenmu. Sai muka yi maganan sojawanmu na Niger. Sojawanmu na Niger, alhamdulillahi, sun je sun samu nasara a yankin Bankilare, inda suka yi cap da diyawan 'yan ta'adda. Idan kun gani bidiyoyika da suka kakkama su, sun yi musu kamun hara. Mu duka mun yi kamun hara lokacin mu na yara. Ka san da cewa idan ka tayi kamun hara, diyawa kake kamawa ka dawo. To sojawo mu, masha Allah, sun ma 'yan ta'adda kamun hara a yankin Bankilare. Insha Allah kuma zaman lafiya zai dawo a wannan yankin da ma duka yankin Tillabéri da ma duka cikin ƙasar mu ta Niger, kuma da cikin duka ƙasashen mu na AES bi iznillahi, da ma ƙasashen mu na makwabta. Wannan gaskiya dai kam jinjina ce, jinjina ce ga sojawan mu maza wanda suke shiga cikin daji, cikin ƙura, cikin sanyi, cikin zahi, cikin rana, cikin ruwa, ba su ja da baya. Kullum su kawai abin da suka sa gaban su kariyan ƙasa. Sojawan mu na Niger, mu ci gaba da yi musu addu'a dan wannan kariyan da suke yi ma ƙasa. Gaskiya dai kam babu wani kalman da zamu iya faɗi musu mu gode musu, sai dai alal aƙalli mu ci gaba da yi musu addu'a. Wallahi kam in kun ga bidiyon yadda suka kama 'yan ta'adda diyawa, sai ma abun ya ba ku shawa, ya ƙara ba ku kuzarin cewa tafiya na insha Allah za ta yi kyau. Amma kuma duk da wannan babban nasaran da sojawanmu suka yi, shiru kake jin gidajen media wanda ba su san mana alheri sun yi shiru sun ƙare. Wanda kuma su wa'annan gidajen media su ne kwana 3 da ya wuce da aka je aka yi hari a wajejen yankin Difa, aka kashe cikin labarin soji huɗu, suka hito suka yi ta firgita mutane cikin duniya na cewa Nijar ba a zama lafiya. Amma ga su yanzu sojawanmu sun kama da yawan 'yan ta'adda, ga sunan sun zo da su, amma kaji media da ba su san mu sun yi shiru. A nan ne ya kamata mu gane cewa mu ƙasanmu nan idan ba mu ba ne muka lura muka kare ta, yawanci masu yaɗa labarai ba su san mana alheri. Kenan kuma mu dai kam insha Allah, Allah tare da mu, Allah shine jagoran tafiyar mu, Allah zai sa bi iznillah mu yi nasara, sojawan mu kullum su yi nasara, ƙasar mu ma insha Allah mu ci gaba. Wannan cikin gaugawa labari biyu namu na Nijar masu daɗi, masu muhimmanci. Barkanku da shan ruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.